Iyayen Annabi suna wuta, ubanka ma yana wuta, amma iyayen manzon Allah wallahi ba sa wuta.
Wannan malami Allah
Kuma wallahi tallahi da iyayen manzon Allah suna wuta, da Allah bai rantse da su ba. Me Allah subhanahu wataala ya ce?
Wannan malami Allah ka yi wa iyayensa albarka. Wannan malamin in iyayensa suna nan da rai, Allah ka raba shi da su lafiya. Mu dama ba mu taɓa yadda da wannan hadisin cewa Annabi iyayensa 'yan wutar jahannama ne ba. Hadisi ne na Hammad bin Salama da ya zo a cikin sahih. Saboda haka juriyar da har malami da raka allama babban malami irin wannan ya daure ya faɗi gaskiya daga cikin duburan malaman da ba za su iya faɗar gaskiya ba, shi ya daure ya faɗa. Wallahi wallahi abin asara masa ne. Mutumin Zariya ne, ban taɓa jin ina ƙaunar wannan bawan Allah irin yanzu ba. Kuma wallahi wallahi malam, fata na Allah ya sa saƙon nan ya kai gare ka. In nema addu'a Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Iyayen Annabi ba kafirai ba ne, yan aljanna ne, su ne a gaba. Ko ba komai akwai shafa'atul kubra. Shafa'atul kubra shine ceton farko, mutum 70,000 sau 70,000. Insha Allah akwai iyayen Annabi, su ne na farko ma. Allah ya sa saƙon ne ya kai ga malam da kuma jama'a.
Allah ya ce la uqsimu bi hadha albalad, ba sai na rantse da wannan garin na Makka ba. Na'am.
وأنت حل بهذا البلد.
Wa anta hillun bi hadha albalad, alhali kai mai sauka ne a wannan gari. Wa walidun
ووالد وما ولد.
Wa walidun wa ma walada, da iyaye da abin da suka haifa, iyayen Annabi Muhammad sallallahu.